نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1448, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin faɗar Allah subhanahu wata'ala, laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Wannan shine darasinmu na 117 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi da za mu yi musu addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya musu gafara. Akwai ɗaya daga cikin manyanmu kuma iyayenmu, Professor Bello Sa'id, wanda Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Professor Bello Sa'id yana ɗaya daga cikin waɗanda suka taimaka wajen aikin littafin Awdahul Bayan, wato fayyataccen bayani, da an sani cewa ɗaya ne daga cikin daɗaɗɗun malamai a Jami'ar Bayero a ɓangaren harshen Hausa da al'adu, kuma har ila yau malami ne na addini da yana ɗaya daga cikin waɗanda suke huɗuba sallar Idi a nan cikin Jami'ar Bayero. Allah ya masa rasuwa ranar Litinin. Muna masa addu'ar Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya alkinta masa bayansa. Akwai ɗan uwa Alhaji Tijjani Wali Tirayim, waɗanda duk suka san irin gwagwarmayar da aka yi a garin nan wajen tabbatar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan suna sananne ne a wajensu. Alhaji Tijjani Wali ba zai yiwu ba a rubuta tarihin sunna da kafuwarta a Kano ba tare da sunansa ba. Ba zai yiwu a rubuta gwagwarmaya da aka sha wajen tabbatar da sunna da yaƙi da bid'a a nan Kano ba tare da an ambaci gudunmawar da wannan bawan Allah ya bayar ba. Ba zai yiwu a rubuta cikakken tarihi na Sheikh Ja'far Mahmud Adam ba tare da sunan Alhaji Tijjani Wali ya zo ba. Wanda duk ya san irin fama da aka sha a baya a garin nan lokacin da da'awar sunna ta bayyana, wanda su ne a gaba-gaba, kusan shi ya ba da gaban gidansa a nan Triumph ake shimfiɗa ake sallah, wanda a wancan lokacin nan ne hedikwata gaba ɗaya ta Ahlus sunna a nan Kano. Duk da ta kai ta kawo, to can za a nufa. Duk wani hari da za a kai, to can za a kai muku shi. Ya sha kwana a sales ba sau ɗaya ba sau biyu ba hannun 'yan sanda saboda ƙararraki da ake ta kaiwa nashi, ba kuma wani abu ba saboda kawai ya ba da gaban gidansa an yi shimfiɗa tabarmi, an saka karatu ana yi. Kar ka ɗauka wani abu ake yi fiye da haka. Amma duk da haka a kullum sai ka ji an kira shi, an kai shi ƙara can, an kai shi ƙara can. Haka dai aka yi ta fama har Allah subhanahu wataala ya kama wannan lokaci da sunna ta zama leƙa gidan kowa. Alhaji Tijjani Wali ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kafuwar sunna da tafiyarta a wannan ƙasa, a wannan gari namu na Kano. Allah ya masa rasuwa ranar Talata da ta gabata. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukansa, kurakuransa da yayi Ubangiji ya yafe masa, Ubangiji ya kula da bayansa. Akwai ɗan uwa Alhaji Malam Ahmad ɗan agaji, Yana ɗaya daga cikin tsofaffin 'yan agaji a masallacin Gwallaga, ya ma riƙe wani mukami na 'yan agaji a mataki na national. Yana daga cikin waɗanda idan muka je tafsiri kullum muna tare, tare muke shan ruwa kullum a nan masauki na. Shi ma Allah ya masa rasuwa jiya Alhamis. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa. Akwai ɗan uwa shi ma ɗaya daga cikin waɗanda muke karatu a nan da su a koyaushe, Malam Aliyu Ahmad, shi ma Allah ya masa rasuwa kwana 4 suka gabata. Dukkan su mu sa su a addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kabarinsu, Allah ya sanya aljanna ce makomarsu, Allah ya tashe su tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai. Allah subhanahu wata'ala ya kula musu da bayansu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala yayi baiwa ga mu'minai yayin da ya aiko musu da wani manzo a cikin su, min anfusihim, daga cikin jinsin su, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyinsa, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, yana musu tarbiya, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, yana kuma sanar da su littafin Allah da kuma hikima, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, kuma lalle su sun kasance gabanin aiko shi suna cikin bata mabayyani. Wannan ayar ita ce muke tsaka da tafsirinta, wanda muka ce wannan aya ce da take nuna babbar baiwar da Allah subhanahu wataala ya wa ɗan adam tun daga kafuwar duniya har kuma Allah ya naɗe ƙasa. Ba a taɓa yi wa ɗan adam wata baiwa, ba a taɓa yi wa ɗan adam wata ni'ima da ta kai aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama wannan duniya ba. Aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama babbar baiwa ce, babbar ni'ima ce da Allah ya yi wa ɗan adam, ya yi wa duniya ma gaba ɗaya. Wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wannan duniya da wannan mu'jiza babba da ta bayyana ta hanyar aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana ƙara fitowa fili sarari yayin da muka fahimci cewa shi wannan da aka aiko shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi kansa mutum ne ummi, baya rubutawa ba kuma ya karanta rubutaccen abu, kuma an haife shi a cikin al'ummar da take da irin wannan sifa ta ummiya, ba sa rubutu ba sa karatu, sai ‘yan tsirari daga cikinsu ‘yan kaɗan waɗanda suka fita suka je suka koyo rubutu da karatu, amma galibinsu mafi yawansu wannan ita ce sifarsu, kamar yadda Annabi yake cewa inna nahnu ummatun ummiya, mu al'umma ce wadda take ummiya, wato ba ma karantawa ba ma kuma rubutawa. Don haka al'umma ce da bata san wani abu na hanyoyin samun ilimi ba, sannan bata mallaki wani abu da ya danganci wayewar ɗan adam ba a wancan lokaci. To amma duk da haka Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikinsu, kuma ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan gagarumin sha'ani, ya sanya masa wannan matsayi babba, ya zanto a hannunsa ne aka samu wannan babban fatahi wanda a tsawon tarihin ɗan adam bai taɓa ga irinsa ba. Lalle wannan mu'ujiza ce daga Allah, mu'ujiza ce wanda hankali zai ɗimauce a kanta, mu'ujiza ce wanda hankali ba zai iya baka fassararta ba, Illa kawai ya yarda cewa mu'jiza ce kuma aya ce daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala a wannan duniya. A ce an samar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ummiyi kuma a cikin al'umma ummiya, kuma ya zanto yana da wannan gagarumin sha'ani. Babu shakka wannan mu'jiza ce, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa wa kaunu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kana nabiyyan ummiyan huwa min tamami kauni ma ata bihi mu'jizan khariqan lil'ada wa min tamami bayani anna ta'limahu a'zamu min kulli ta'lim. Wato kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne ummi, wannan yana nuna cikar abin da ya zo da shi na mu'jiza wadda take ta keta al'ada. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ummi ne, sannan ya zo da abin da ya zo da shi na shari'a, ya zo da abin da ya zo da shi na ilimi da tarbiya. Babu shakka wannan wani abu ne da ya kai matuƙa ga zama mu'jiza wanda ya keta kowace irin al'ada. Kuma wannan yana nuna cewa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ita ce mafi girman koyarwa da aka taɓa gani a tarihin kafuwar duniya. Wannan hikima ce daga cikin hikimomin Allah subhanahu wataala, Nabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ummiyi ne, la yaqra'u wa la yaktubu, la yaqra'u al-maktub sannan wa la yaktubu. In an rubuta abu aka bashi ba zai karanta rubutaccen abu ba kuma ba zai rubuta ba. Wannan hikima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaɗe masa, ya ture masa dukkan wata tuhuma da maƙiyansa za su yi masa nan gaba. Su ce abin da ya zo da shi karantawa ya a wani littafi ko kuma kofowa ya yi a wasu littattafai. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Allah ce baka kasance gabanin aiko ka, gabanin Alqur'ani kana karanta wani abu na littafi ba, baka kuma kasance kana rubuta shi da hannunka na dama ba. Da haka ta faru, da mabarnata sun samu abin da za su yi tababa, abin da za su nuna shakka a kanka. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya masa laƙabi, ya masa kirari da cewa annabi ne ummi, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Waɗanda suke bin annabi wanda yake manzo, suke bin manzo annabi ummi, haka Allah ya kirawo shi, wanda suke samun labarinsa a cikin Attaura da Injila da take wajensu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya karara a cikin wannan ayar ya bayyana cewa wannan shine ita ce sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam al-ummiyya. Waɗanda duk suka gan shi suka zauna da shi sun san da haka. Waɗanda ma ba su yi rayuwa da shi ba sun samu labari daga kafofi daban-daban masu yawa waɗanda suke tabbatar musu da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne ummi, baya karanta wani littafi ba kuma ya haddace wani littafi daga cikin littattafai ko cikin littattafan da aka saukar ko kuma littattafan da wani ya rubuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance kafin a aiko shi mai karanta wani littafi ba, sawa'un saukakken littafi ne ko kuma wani ne da wani ɗan adam ya rubuta. Wannan labari ne da kowa da kowa ya san da shi, waɗanda suke tare da shi suke rayuwa tare da shi sun san shi a haka, wanda ma suke nesa da shi labari ya je musu ta hanyoyi daban-daban, hanyoyin da suka kai haddu tawatur, bai ba ka isa ka ƙaryata wannan labarin ba. Annabi baya karanta wani littafi, ba kuma wani littafi da yake kwafa yake rubutawa. An sani cewa duk wanda zai koyi wani abu daga wajen wani, in ma dai wanda zai koya masa shi ɗin ya laƙana masa shi baki da baki ya haddace, ko kuma ya ba shi littafin sai ce ya kwafe abin da yake ciki. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya karanta wani littafi daga haddasa, ba kuma bai kuma taɓa kahar wani littafi da wani ya rubuta ba ko aka saukar ma da wani. To amma kuma abin ban al'ajabi, abin ban mamaki, sai ya zanto farkon ayoyin da suka buɗe annabcin wannan annabi Farkon ayoyin da suka buɗe annabcin wannan annabi, kai farko kalmar da ita ce aka buɗe annabcin annabi da shi kuma aka buɗe alƙur'ani da shi, ita ce kalma ta karatu. Sannan kuma aka yi ishara zuwa ga wani abu mai muhimmanci a cikin harkar ilimi, shine alƙalami. Allah ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam." Aka buɗe alqur'ani, ayoyinsa duka aka buɗe su da kalmar iqra, yi karatu. Sannan aka yi ishara zuwa ga alƙalami, alƙalami wanda da shi ne Allah subhanahu wata'ala yake tsare dukkan wani ilimi da aka taɓa samu a duniya, ake tsare dukkan wasu bayanai da ake da su da tarihi da ake da su na magabata, na mutanen kirki da wanda ba mutanen kirki ba, da irin abubuwan da suka bari na fasaha. Abinda ake amfani da shi wajen taskake waɗannan bayanai shine alƙalami. Allah subhanahu wata'ala ya ambace shi a cikin ayoyin farko wanda ya saukar wa annabin da baya rubutu baya karatu. Babu shakka wannan wata mu'jiza ce ta musamman. An sani a wancan lokacin da ayoyin suke sauka, Larabawa ba su san muhimmancin alƙalami a rayuwar ɗan adam ba, saboda ba amfani suke da shi ba a cikin rayuwarsu ta yau da gobe, dan ba sa rubutu ba sa karatu. To amma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya buɗe annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da wannan bayani da ya shafi karatu kuma ya shafi alƙalami, don ya nuna cewa wannan abin da annabi ya zo da shi wahayi ne kuma saƙo ne daga Allah. Saboda da a ce shi ne da karan kansa zai yi maganar, ba wahayi ba ne, ba saƙo ba ne, ba abin da zai sa ya kawo karatu ya kawo alƙalami a ciki, saboda wani abu ne da baya cikin rayuwarsu. Amma sai Allah ya buɗe alƙur'ani da maganar karatu da kuma maganar alƙalami, wanda zai nuna maka cewa lalle wannan al'amari daga Allah yake, ba daga manzo sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba. Ba tsarinsa ba ne, ba tsarawarsa bace, wahayi ne, saƙo ne Ubangiji subhanahu wataala ya aiko shi da shi, ya kuma ce ya karanta wa duniya. Allah subhanahu wataala a cikin wannan ayar ya bayyana mana cewa ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam daga jinsin mutane. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ce min anfusihim, daga jinsinsu, wato kamar yadda Allah ya aiko wa annabawa, ya aiko wa al'ummomin da suka gabata annabawa, kuma ya zanto duka annabawan da suka gabace shi daga jinsin mutane suke. To haka nan shi ma Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi daga jinsin bani Adama, ba dan komai ba, dan a ƙara samun kewa, a samu ɗeba kewa da shi, a ƙara samun kusanci da shi, ba za a tsorata da shi ba, ba za a ji cewa wani jinsi ne na daban ba. Allah ya cire wannan daga cikin zukata, sai ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya zo daga jinsin mutane. Sannan kuma kasancewarsa daga jinsin mutane, mutane kuma sun san abin da yake cikin ikon jinsinsu, sun san abin da ɗan adam zai iya yi, sun kuma san abin da ɗan adam ba zai iya yi ba. Saboda haka yayin da ya zo da wata mu'jiza, za su gane cewa eh, wannan mu'jizar ba za ta yi ɗan adam ya yi ta ba, saboda ba aikin ɗan adam ba ne, ya fi ƙarfin ikon ɗan adam. To da a ce wani jinsi ne ba mutum ba, to da suna da bakin magana, suna da wato abun faɗa. Idan ya zo musu da wata mu'jiza, su ce ai daman kai ba mutum ba ne, kai aljani ne ko kai mala'ika ne, don haka dan kayi abu kaza babu mamaki, da mu ma mala'iku ne, da mu ma za mu yi irin abin da kai. To sai ya zanto jinsinsa irin jinsinsu ne. Don haka duk abin da ya zo da shi wanda ya san suka san ya fi ƙarfin jinsin ɗan adam, za su fi yarda da cewa eh, wannan mu'jiza ce, wannan aya ce, wannan ƙarfin dalili ne daga Allah da yake tabbatar da manzancinsa, yake tabbatar da gaskiyarsa, wanda kuma zai sa su yi imani da shi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Sannan kuma daga cikin hikimar kasancewarsa jinsin ɗan adam, domin ya zanto abin koyi. Daga cikin hikimar kasancewarsa jinsin ɗan adam, domin ya zanto abin koyi ga dukkan wani ɗan adam da yake so ya yi koyi da shi.
Domin abubuwan da za su bayyana daga gare shi na ayyuka masu kyau, za a gane cewa to jinsin ɗan adam zai iya yin sa, tare da cewa da a ce ba jinsi ne ɗan adam ba, to da abin da yayi ga wanda baya son yayi koyi da shi sai ya ce ai saboda shi mala'ika ne, ai saboda shi kaza ne, shi yasa yake iya yin kaza. In an faɗi irin yadda yake da haƙuri da juriya da sallah da azumi da zakka, aka ce kai ma kai ƙoƙari kai kokoye shi, sai ce to ai shi mala'ika ne. A hakan ma ba a ce mala'ika ba, wasu in suna son su zame da an ce ga wani abu na sunna ga yadda annabi yake, sai ce maka ai shi annabi ne. Wato sai ya hujja da wannan dan ya janye jikinsa, shi kada a matsa masa a ce sai ya yi koyi da shi, ai shi annabi ne. To bai san cewa Ubangiji ya yanke masa wannan hanzarin ba, domin shi ma annabi sallallahu alaihi wasallama ba mala'ika ba ne. Dan haka abubuwan da yake yi, yana yin abubuwa ne da zai yiwu jinsin ɗan adam shi ma ya kwaikwaye shi a cikin waɗannan abubuwa. Allah ce walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da mun sanya shi mala'ika ne, da mun mayar da shi mala'ika ne, to da za mu mayar da shi mutum ne. Ko da mala'ikan ne, dole sai ya koma a sifarsa ta mutum ko a sifa ta mutum kafin mu iya aiko shi cikin mutane. In kuma muka yi haka, wala labasna alaihim ma yalbisu, kuma lalle da mun rikitar da su kamar yadda suke rikitar da kansu. Da ƙara rikicewa za su yi, in ya zo musu mala'ikan ya zo musu a mutum, sai ba za su yarda da shi ba saboda mutum ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Tafsiru Ayatin Ashkalat yake cewa huwa min anfusihim min al-insi laysa min al-mala'ikati. Da aka ce min anfusihim, ana nufin daga jinsin su ne mutane, ba daga jinsin mala'iku ba. Fa innahu law kana min al-mala'ikati lam yutiqu al-akhdha anhu. Da ya kasance daga cikin mala'iku, to ba za su iya kwaikwayonsa ba, ba za su iya karɓar abin da ya zo daga gare shi ba. A wani gu Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Al-Jawab as-Sahih Liman Baddala Din al-Masih, da ya kawo wannan ayar laqad manna Allahu 'alal mu'minina har zuwa ƙarshe, sai ya ce wannan ayar tana daidai da faɗar Allah subhanahu wata'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Haƙiƙa wani manzo ya zo muku daga jinsin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai muku wahala yana masa girma, duk abin da zai wahal da ku to yana girmama ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne, bil mu'minina raufur rahim, sannan mai tausayawa ne, mai jin kai ne ga mu'minai. To wannan a umumin sa, umumin wannan fadar Allah subhanahu wataala akwai niza, akwai wato tattaunawa ta malamai. Ko dai ya zanto Allah subhanahu wataala yana magana ne da dukkan muminai da dukkan mutane, sai ya zanto min anfusikum yana nufin daga jinsin ku ko mutane. Allah ya aiko shi, bai aiko shi daga cikin mala'iku ba, domin ku iya karɓar abin da ya zo da shi, ku iya samun kusantarsa ba tare da kun firgita ko tsorata ba, ku iya zama da shi, ku iya saurarensa, har ku iya nutsuwa da shi, ku fahimci abin da yake gaya muku. Bai kasance mala'ika ba wanda ba za ku iya kusantarsa ba, ba za ku iya sakin jiki da shi ba, kuma zai zanto sanda kuke gabansa za ku zanto cike da firgici da tsoro, domin kuna ganin ku a gaban wata halittar da ba ku taɓa ganin irinta ba. Shi yasa Allah ya ce wa qalu laula nuzila alaihi malak wa qalu laula unzila alaihi malak walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun walau ja'alnahu malakan laja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Wa qalu, suka ce laula unzila alaihi malak, me ya hana ba a saukar masa da mala'ika ba? Allah ce walau anzalna malakan, to da a ce za mu saukar da mala'ika, la qudiya al-amru, da ta faru ta ƙare, da dukkan su za a halaka su, thumma la yunzarun, sannan ba za a saurara musu ba. Walau ja'alnahu malakan, kuma da mun sanya shi mala'ika ne, la ja'alnahu rajulan, da mun bayar da shi mutum, wala labasna alaihim ma yalbisuna, kuma lalle da mun rikitar da su kamar yadda suke rikitar da kansu. Abu Hayyan al-Andalusi a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit yake cewa wal minnatu alaihim bi kaunihi min anfusihim idh kana al-lisan wahidan. Yace Baiwar da Allah ya yi musu na kasancewarsa daga jinsinsu shine kasancewar harshensu guda ɗaya. Yana magana ne da Larabci kamar yadda suke magana da Larabci. Fayashulu alaihim akhdhu ma yajibu akhdhuhu anhu. Saboda haka abin da ya wajaba su koya daga wajensa, sai su samu sauƙin koya daga wajensa. Inda a ce suna Larabawa aka aiko musu da wani Bature, sai ba za su gane abin da yake karanta musu ba. Dole sai an samu kuma wani mai fassara a tsakiyarsu. Shi da su ba za su iya magana kai tsaye ba. Ko aika musu wani yare daban ba yarensu ba, babu shakka da ba za su samu sauƙin koya ba. Duk sanda ake so a koyar da kai abu cikin sauƙi, to a yi maka shi da yarenka. Yayin da za a yi maka shi da yarenka, cikin gaggawa za ka koya kuma cikin gaggawa za ka fahimta. Saɓanin idan aka yi maka da wani yare, to a lokacin abubuwa biyu ake buƙatar ka koya a lokaci ɗaya: ka fahimci yaren, sannan ka fahimci saƙon da yaren yake ɗauke da shi. Wanda da wannan ne ƙasashen yamma suka kashe ƙasashe masu tasowa wajen rushe musu yarensu, su gadar musu da nasu yaren, su bautar da su ta hanyar yarensu, sannan kuma su hana musu gaggawar fahimtar abin da ya kamata su fahimta. Abin da watakila za ka fahimce shi a sati ɗaya, sai a shekara ana maka shi kafin ka kai ga fahimtarsa. Saboda me? Saboda an haɗa ka da wani aiki, sai ka fahimci yaren, sannan ka fahimci saƙon da yaren yake ɗauke da shi na ilimi. Shi yasa za ka ga dukkan wata al'ummar da ta ci gaba a duniya a yau, ta fuskar ƙere-ƙere, ta fuskar kimiyya da sauransu, in ka koma za ka samu yarensu ne suke amfani da shi, ba yaren wata al'ummar daban ba. Duk wata al'ummar da yau take tunƙaho da ƙere-ƙere da fasaha ta zamani, za ka samu cewa yarenta ne take amfani da shi wajen koyarwa, tun daga matakan karatu na ƙasa har zuwa matakin karatu na sama. Sauran yaruka kuma suna koyon shi ne a matsayin yare kawai. Za ka koye shi ne kamar yadda za ka koyi kowane irin yare, saboda zai taimaka maka a wasu wurare daban. Amma dai ba da shi ne za ka yi matattakala zuwa ga samun ilimi ba. Shi yasa za mu ga mutanen China da suka ci gaba, yaransu duk da China ake koya musu. Duk wannan technology da zai cika duniya har yake barazana ga technology ƙasashen Turai na yamma da ƙasar Amerika, duk da China aka koye shi, ba da turancin Amerika ko turancin Ingila aka koye shi ba. Da China ake koyar da ɗan China tun yana ƙarami. Abin da ya taso, yaren da ya taso uwarsa tana masa a gida, da shi zai samu makaranta ma malamin sa yana masa. Duk wani abin da za a koya masa da wannan can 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 za a koya masa. To gashi nan suna ta yaƙar duniya da technologyn su da ƙere-ƙeren su. Kusan suna yi wa ƙasashen Turai ɗin barazana, kusan ma suna ƙoƙarin su mamaye kasuwannin ƙasashen Turai da na Amerika ɗin da ƙere-ƙeren su. Haka nan in ka je ƙasar Kuriya, ba da Turanci suke magana ba, da yaren suke magana. Haka je in ka je Rasha, da yaren suke magana. In ka je Japan, da yaren suke magana. In ka je duka wata ƙasa dai da ka sani cewa ta ci gaba a duniya a yanzu, da yarenta ta ci gaba, ba da wani yare ba. Shi yasa masu hankali kullum suke ta kiraye-kiraye akan cewa a dawo da karantarwa a basic education, abin da ya shafi matakan farko daga primary har zuwa secondary, a koyar da dukkan abubuwan da za a koyar na kimiyya da harshen da native language, harshen ƙasa, harshen da 'yan ƙasa suke magana da shi. A koyar da su da wannan yaren. In ya so shi kuma yaren Ingilishi ko yaren Faransa ko yaren menene, shi kuma a karance shi a matsayin yare. A koya wa yara shi a matsayin yare ne kawai. Wannan za su iya domin su ƙara faɗaɗa fahimtar su da kuma wayewarsu ta zamantakewar duniya, amma ba da shi ne za su iya likitanci da sauransu ba. Za ka samu daga cikin likitoci manya-manya na duniya waɗanda suke da ƙwarewa a harkar likitoci, akwai likitocin ƙasar Siriya, wannan ƙasar Siriya da aka sa yaƙi ya rugurguza ta tsawon shekaru, saboda gaba ɗaya a ƙasar sun mayar da duka karatuttuka da Larabci, yarensu. Shi yasa ya zanto a duniya suna ɗaya daga cikin manya-manyan likitoci waɗanda ake ji da su. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga al'umma, musamman zuwa ga Larabawa da farko, sai ya aiko su da yarensu domin wannan zai taimaka musu wajen sauƙin fahimtarsa. Saboda su da aka aiko musu shi, Ya shigo ya bayyana a cikinsu, su ne za a ɗora wa alhakin kuma isar da wannan saƙon zuwa ga duniya gaba ɗaya. Su da za su karɓa daga wajensa, su za su isar da saƙon zuwa ga 'yan baya waɗanda suke sauran ƙasashe ko suke sauran nahiyoyi na duniya. To idan ya zanto an aiko musu da wani annabi da wani yaren ba nasu ba, kaga suna iya yin gurguwar fahimta a cikin abubuwa da dama. Saboda haka in suka ɗauki wannan saƙon, su ma za su ba da shi a gurgunce, saboda ba su fahimce shi ba yadda ya kamata su fahimce shi, don ba da yarensu ba ne. Sannan lokacin da zai ɗauka wajen koyar da su sai ya yi tsawo, saboda sai ya koya musu yarensa tukunna sun fahimta, sannan kuma su riƙa fahimtar abin da yake faɗa musu. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin hikimarsa dukkan wani manzo da ya aiko zuwa ga wata al'umma yake aika shi da yarensu. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Babu wani manzo da muka aika face da harshen mutanensa, liyubayyana lahum, dan yayi musu bayani. Wato bayanin sa ba zai zama bayani ba idan ya zanto ba da harshen sa zai musu bayani ba. Idan ya zanto ba da harshen sa zai musu bayani ba, ya zanto da wani harshe zai musu bayani, to ba lalle ne bayanin ya isa ga kowa ba. Yau da a ce a karatu a majalisin nan da Larabci zunzurutu nake karatu, to rabin majalisin nan ba za a samu ba. Rabin sa ba za a samu. Amma da yake ana magana ne da yaren da kowa yake ji, wataƙila ma ya fi ma mai maganar jin yaren, wataƙila ma in ya faɗi wata magana ce da ma ba haka ya ce ba, yana masa gyara a yarensa. To saboda haka bayanin zai iya zuwa ga mutane cikin sauƙi. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yayi domin ya kafa hujja a kansu, ya zanto ba su da wani uzuri da za su bayar na cewa ai yana magana ba sa fahimta. Shi yasa Allah ce fa yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wa huwa al-azizul hakim. Don Allah ya shiryar da wanda ya ga dama ya kuma batar da wanda ya ga dama, domin shine al-aziz, mabuwayi, wanda yake mai hikima. Saboda haka mutanen qaumun nabi sallallahu alaihi wasallam su ne al-arab, sannan ummatuhu su ne mutane gaba ɗaya. Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Amma sanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, ya bayyana ne cikin ‘yan uwansa, ya bayyana ne cikin ƙabilarsa, su ne Larabawa. Kuma Alƙur'ani da Allah ya saukar masa, ya saukar masa shi da harshen Larabci, domin ba zai yiwu ba a ce Alƙur'ani ya sauka da dukkan harsuna na duniya. A ce Alƙur'ani in ya tashi, an aka tashi saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam aya, a sauko ta da Larabci, a sauko ta da Turanci, Turancin ma na Faransa, na Ingilishi, Turancin Japan, Turancin ina ne, Turancin ina ne, a gama da su a sauko mana da Hausa, Hausan ma watakila a ce Hausar Kano, Hausar Hadeja, Hausar Zamfara, Hausar Sokoto, Hausar Katsina, har sannan a tafi wasu yarukan Ibo, Yarabanci shi kansa kala-kala ne, kashi-kashi ne. To kaga yaushe za a gama saukar da Alƙur'ani kenan? Aya ɗaya za a yi shekaru ana saukar da ita ba a gaba ba. Saboda haka ba zai yiwu ba, dole a zaɓi yare guda ɗaya a aiko da shi. Sai Allah ya zaɓi yaren da ya fi kowanne fasaha, ya fi kowanne wato fasaha, sannan masu shi suka fi kowaɗanne al'umma saurin fahimta da saurin kiyaye abin da suka ji da saurin haddacewa. Kamar yadda muka yi bayani a baya, me yasa Allah ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Larabawa? Mun faɗi irin khasa'is, wasu abubuwa da suke da shi a cikin al'ummu, ba kowa ne yake ya haɗa waɗannan abubuwa ba. Sannan suke da shiri, suke cikin shirin na su karɓi shiriya idan ta zo, saboda ba su gurɓata da wasu al'ummomi ba, ba su gurɓata da wasu ilimummuka ko wasu yaruka ba. Shi yasa a tarihin manzanci, tarihin annabawa da Allah ya aiko duniya, babu wani annabi da a cikin rayuwarsa a lokacin da yake da rai aka samu adadin mutanen da suka yi imani da shi kamar yadda aka samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da yana da rai bai bar duniya ba a samu adadi mai yawa na mutane sun yi imani da shi kamar yadda aka samu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya sanya tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba, aka riƙa tahowa Dodo-dodo daga garuruwa daban-daban na tsibirin Larabawa, Jaziratul Arab. Ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a. Wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga mutane suna shiga addinin Allah dodo-dodo, ƙungiya-ƙungiya. A shekara ta 9 bayan hijira, wato dab da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, haka aka dinga yin tururuwa zuwa Madina. Kowace kabila suna aiko da tawaga, delegates, wanda za su zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mubaya a madadinsu, su karɓi duk saƙon da za su karɓa su kai wa mutanensu. Haka aka yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hajjinsa ta ƙarshe. A wannan lokacin mutane sama da 100,000 wanda suka yi hajji a lokacin tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ana maganar waɗanda suka samu ikon zuwa hajji ne, ba wai duka waɗanda suke musulmi a lokacin ba, wanda suke da ikon zuwa hajji suka iya zuwa hajji a wannan lokaci, banda maza, banda mata, banda yara, banda tsofaffi, banda marasa lafiya, banda waɗanda ba su da abin hawa ba za su iya zuwa ba. A wanda duk suka samu damar, cikakkiyar damar su zo su yi hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka samu 100,000, mutum sama da 100,000 suka yi hajji tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, musulunci ya game duka garuruwan Larabawa. Garuruwan Larabawa duka sun karɓi addinin musulunci sun shiga. Wanda ba su shiga addinin musuluncin ba daga cikinsu suka zanto 'yan tsirari, zanto mafiya yawan al'ummar Larabawa sun karɓi wannan. Ba don ko ba saboda yaren da Allah subhanahu wataala ya zaɓa ya saukar da Alƙur'ani da shi shine Larabci. Shi kuma wannan yare ne wanda yake ya fi kowane yare cancanta ya zamo shine yaren Alƙur'ani kuma shine yaren annabin ƙarshe sallallahu alaihi wa sallama, saboda fasahar da take cikinsa, cikin ƴan ƙanƙanuwar jumla za a iya tattara ma'anoni da yawa a ciki, sannan ga sauƙin gudanarsa akan harshe, sannan kuma gashi yana da sauƙin hadda ba kamar sauran yaruka ba, sannan kuma amansa a kunnuwa yana da daɗi. Saboda haka Ubangiji ya zaɓi wannan yaren daga cikin wannan al'umma ya saukar musu da wannan littafi na Alƙur'ani domin su fahimce shi fahimtar da ta dace, sannan su kuma su isar da shi ga sauran mutane da yawa. To wannan shine hikima ta Ubangiji subhanahu wataala ya zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin Larabawa, kuma duk da cewa ba iya Larabawa Allah ya aiko shi zuwa gare su ba, ya aiko shi ne zuwa ga dukkan al'ummu na duniya, kai ba ma mutum ba, har aljanu duk suna cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare su. Su ma mala'iku, wasu ma suka ce har mala'iku su ma suna ƙarƙashin waɗanda Allah ya aiko Annabi zuwa gare su. To saboda haka waɗannan waɗanda Allah subhanahu wataala ya zaɓo Annabi daga cikinsu, su ne za su fara fahimtar abin da Annabi ya zo musu da shi, su kuma su isar da shi ga 'yan baya. Ya zanto yaren fahimta ɗin guda ɗaya ne, yaren fahimta ɗin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne, ba yarurruka ne da yawa ba. Saboda da yarurruka ne da yawa, a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da kowane yare, saboda haka in Larabawa suka je musu da Larabci, idan Turawa suka je musu da Turanci, Hausawa suka je musu da Hausa, Yarabawa suka je musu da Yarabanci, Ibo suka je musu da Ibo, kowa ya tafi da fahimtarsa da gwargwadon yarensa. To fa za a samu saɓani nan gaba, saboda kowane yare akwai gwargwadon yadda yake ɗaukan ma'anonin da yake ɗauka. Wani zai iya zuwa da wata fahimta ya ce su a yarensu ga abu kaza, in aka ce kaza kaza ake nufi, kuma Annabi ya faɗi wannan a cikin maganarsa. Larabawa su kuma su ce mu kuma gashi a yarenmu gashi in aka ce kaza kaza ake nufi, saboda haka mu kuma ga abin da ya faɗa mana da yarenmu. To daga lokacin sai saɓani ya ƙaru ya yi yawa, tunda kowanne yana da awar cewa da yarensa Annabi ya masa magana, da yarensa Alƙur'ani ya sauka. To daga nan sai a samu saɓani, a kuma rasa yadda za a gyara saɓanin. Amma yanzu duk sanda aka samu saɓani wajen fahimta Alƙur'ani, zuwa ga yare ɗaya ake komawa. Sai a ce ya Larabawa in sun ce kaza me suke nufi, kawai shikenan. Larabawa me suke nufi, sai a koma asalin Larabci, ba ma na yanzu ba da ya gurɓace, ya lalace, ya rikirkice.
A'a, Larabci na asali, a koma ma wani lokaci har jahiliya ma, kafin ma aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Larabawan jahiliya in suka ce kaza mai suke nufi? Daga nan sai a yanke dukkan wani saɓani, a samu daidaito, a samu mahaɗa. Saɓanin a ce yaruka ne da yawa, kowa sai ya ce to ni a yare na ba haka ake ba, in an ce kaza kaza ake nufi, shikenan rigima ta ci gaba da kaurewa. To saboda haka duk wanda yana daga cikin hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗayanta yaren da ya aiko Annabi da shi, da zanto kuma shine yaren Larabci. Sannan wani abu na hikima har ila yau, kasancewar su Larabawa, a yaren Larabci a wancan lokaci kusan Aljaziratul Arabiyya, wato tsibirin Larabawa gaba ɗaya, duk da cewa suna magana da lahaja iri-iri, lahajar mutanen Yaman daban, lahajar Qurayshawa daban, lahajar wane ne daban, kowa da irin lahajarsa, amma kuma dukkaninsu suna tarayya wajen fahimtar maganganunsu. Ba wani wanda zai zo tsaya yana magana ɗan uwansa baya gane shi. Saboda haka yaren Larabcin na fusha duka ya haɗa su, kuma har yanzu zaka samu haka ne. Har yanzu yaren Larabci na asali na gangariya shine kadai yaren da zai haɗa duk ƙasashen Larabawa, tare da bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Duk wanda yake yankin Gulf, yankin Khalij, da Balaraban da yake Egypt, da Balaraban da yake Morocco ko Tunisia ko Algeria, dukkaninsu kowa yana da lahajarsa da ta gurɓace ta lalace. Amma in aka ce a koma asalin Larabci, to zai koma ne zuwa ga wani yare guda ɗaya, shine fusha. Saboda haka in yau taro za su yi na ƙasashen Larabawa duka, ana son a isar da saƙo kowa ya fahimta, to za a koma ne zuwa ga fusha. Kuma kowa daga cikinsu ya yarda cewa wannan shine gangariyar Larabci, ba wani wanda yake ja akan wannan. Shi yasa lokacin da wasu suka so su ƙara samarwa da musulunci matsala, sai suka ce kowace ƙasa ta koma zuwa ga amiyarta, wato yarenta na ƙasarta, wato gurɓataccen harshen da take amfani da shi. Kaga anan dan a ƙara samun nesanta su da juna, ta yadda in ɗan Algeria ya zo yana Larabci, ɗan Masar ba zai gane shi ba, ballantana ɗan Saudiya. Saboda yanzu Larabcin irin Algeria, irin su Tunisia, irin su Morocco, in suna yi, da yadda muka je muka karanto Larabcin nan, ba ma gane abin da suke faɗa. Za mu gane Larabcin Egypt, za mu gane Larabcin ɗan Khalij, Saudiya, Kuwait, abin nan Kuwait, irin su Qatar da sauransu. Saboda Larabcinsu yana kusa da fusha. Amma waɗannan, saboda yadda Faransanci ya biya lallata Larabcin, da ɗan Libya, da ɗan Algeria, da ɗan Morocco, da ɗan Tunis, waɗannan in suna Larabci sai ka ɗauka wani yare suke yi, sai ka ɗauka wani yare suke yi daban ba Larabci ba. Ina tunawa farkon zuwa na jami'a, muna bin layi, wasu 'yan Algeria a bayana suna Larabci. Abu ɗaya nake ji in sun faɗa kawai, sah sah kawai nake ganewa. Amma duk hirar da suke yi, wato ji nake suna yin wani yare can daban, kuma wasu a nan Laraba ne, suna Larabci ne. Akwai abokina ɗan Morocco da muke karatu tare. A aikin a lokacin hajji akan ɗauki ɗalibai su yi fassara ga jama'ar su da suke zuwa da ƙasashensu. Saboda haka akan ɗauke mu mu yi fassara ga mutanen da suke zuwa daga arewacin Najeriya, mu yi musu Hausa. To shi ɗan Morocco ne, shi ma sai na ga an ɗauke shi. Na ce, to kai kuma Larabci da Larabci za ka yi? Ce a'a, shi ma Larabci mutanen su ai ba a ji. Saboda haka in suka zo gaban malami zai su tambaya, baya gane me suke cewa, in ya ba su ansa ba sa ganewa. Saboda haka shi shine mai fassara. Yadda nake ba wushi mai fassara, shi ma Balarabe ne, shi ma mai fassara shi ma a yarensa. To saboda haka zaka samu cewa Arabiyar fusha ɗin ita ce guda ɗaya da take haɗa dukkan kan ƙasashen Larabawa. To a wancan lokacin ma duk da bambancin lahaja, ita fusha ɗin dai guda ɗaya ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sha wahala ba wajen isar da saƙo ga mutumin birni da na ƙauye, da mutumin da yake Qahtani ne, mutumin Yaman ne, ko kuma Adnani ne, mutumin abin nan ne, Jaziratul Arab ne, ba Quraishi ne da sauransu. Bai samu wata matsala wajen isar masa da saƙo ba, saboda da zarar ya faɗi saƙon, to saƙon zai je.
To wannan ya taimaka wajen sauƙin isar da da'awar da kuma yaɗuwarta cikin gaggawa. Sauƙin isar da ita da kuma yaɗuwarta cikin gaggawa, kasancewar tana magana da wani harshe guda ɗaya da kowa da kowa a tsibirin Larabawa yana fahimtarsa, shine Larabci wanda yake fusha gangariya, sannan da Alƙur'ani guda ɗaya wanda shi ma ya sauka da wannan harshen na Larabci na fusha wanda take gangariya. To wannan duka yana daga cikin hikimar da Allah subhanahu wataala ya kinsa a cikin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama daga cikin jinsin Larabawa, min anfusihim, daga cikin jinsinsu. Al'allama Ibn Ashur alaihi rahmatullah, lokacin da ya zo tafsirin faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum, kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayati, kamar yadda muka aiko muku da manzo fikum a cikinku, da manzo muka aiko a cikinku, da manzo daga cikinku. Ya ce to mu duba sai mu ga Allah subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar fikum da minkum, amma bai amfani da ilaikum ba, kamar yadda ya amfani da ita a cikin faɗar Allah inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula. Kaga a can Allah sai amfani da kalmar ila, a nan kuma sai aka yi amfani da kalmar fi, domin inda Allah yake magana akan mutanen Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna da jama'arsa, yana magana ne akan tsayar da hujja, yana magana ne akan tsayar da hujja. Saboda haka sai aka yi amfani da kalmar ila, an aiko musu da manzo zuwa gare su, wato mai tsayar musu da hujja. Shi yasa ya ce shahidan alaikum, da ya zanto mai muku shaida. Amma a wannan gurin sai Allah ya amfani da fi. Fi yana nuna cewa manzon nan a cikin ku yake, dan nan maqamul imtinan ne, ana so ne a gaya musu baiwar da Allah ya musu. Da ya tashi fito da manzon sai ya fito da shi daga cikin ku, wanda wannan baiwa ce Ubangiji subhanahu wataala yayi ya sanya manzon daga cikin ku. A wancan lokacin duk musulman su ne Larabawa, wato almuslimuna humul arab din a wancan lokaci da Alqur'ani yake sauka, da waɗanda suke magana da Larabcin su ma sun zama kamar Larabawan ne, dan ba su da wani yaren da suke magana da shi a tsakankanin su sai Larabcin. Shi yasa da Larabawan Adnaniyun da Qahtaniyun da waɗanda suke tare da su ta hanyar ƙawance, da Yahudawan da suke Madina, Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, duka Larabci suke yi. Ba wani daga cikin su wanda baya iya magana da Larabci ko an yi masa magana da Larabci baya fahimta. Haka nan waɗanda suka shiga musulunci waɗanda ba Larabawa, irin su Bilal mutumin Habasha, irin su Suhaib mutumin Rum, irin su Salman mutumin Farisa, dukkaninsu suna magana da Larabci. Dukkaninsu duk da ba Larabawa ba ne, to amma harshen da suke magana da shi shine Larabci, shi ake musu magana da shi, shine su ma suke magana da shi. Saboda haka wannan za ta sa Alƙur'ani ya zanto sun fahimce shi yadda ya dace a fahimce shi, sun fahimci saƙonsa, sun fahimci mu'ujizar da take cikinsa. Don haka in sun tashi isar da shi, za su isar da shi kamar yadda yake, za su isar da shi da saƙonsa, za su kuma isar da shi ga mu'ujizas da mu'ujizarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin Al-Jawab sahih yake cewa wa Rasulullahi lam yursilhu illa bi lisani qaumihi. Allah bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da harshen mutanansa, alladhina khatabahum awwalan, wanda da su ne yayi wa magana da farko, su ne Larabawa, li yubayyana liqaumihi, dan yayi wa mutanansa bayani. Fa idza bayyana liqaumihi ma aradahu hasala bidhalika almaqsud lahum wa lighayrihim. Idan Annabi yayi wa mutanansa bayanin abin da yake nufi, to maqasudin abin da ake so a samu na wannan bayanin ya tabbata gare su, ya tabbata ma ga wasunsu. Fa inna qaumahu alladhina ballaga ilaihim awwalan, domin mutanansa wanda ya isar musu da wannan saƙon da farko, yumkinuhum an yuballighu anhu al-lafza wa yumkinuhum an yanqulu anhu al-ma'na. Suna iya su isar da wannan lafazin da ya faɗa suka ji daga bakinsa, ko su isar da ma'anar da lafazinsa ya ƙunsa. Wato suna iya isar da saƙon da lafazinsa, suna iya isar da saƙon da ma'anarsa. Liman la ya'rifu al-lugha, ga wanda baya fahimtar yaran, wato ana iya fassara masa shi zuwa yarensa ya fahimci abin da ake gaya masa. Wa yumkinu li ghairihim an yata'allama minhum lisanuhum, kuma zai yiwu wani wanda ba su ba ya koyi harshen su daga wajen su, fa ya'rifu muradahu, sai ya gane abin da annabi yake nufi cikin maganganunsa. Yayin da ka koyi harshen Larabci, to zaka fahimci abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisansa, zaka fahimci abin da Alqur'ani yake faɗa maka a cikin ayoyinsa. Fal hujjatu taqumu ala al-khalq, to daga lokacin kuma hujja ta tsaya akan mutane. Idan ya zanto an gaya maka ka fahimta, to shikenan hujja kuma ta tsaya akan ka. Daman abin da zai zama maka hujja ranar gobe kiyama shine ka ce ba a gaya maka ba, ko kuma a'a, da aka gaya maka an gaya maka shine da yaren da baka fahimta, to sai kai baka fahimci ma me ake cewa ba. To amma yanzu an gaya maka shine da yaren da kake fahimta, haka an yanke maka hanzari, an yanke maka hujja. Wa yahsulu lahumul huda bima yanqulu an yunqalu an rasul. Sai haka daga abin da ake kawowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai samu shiriya daga wannan. Taratan al-ma'na wa taratan al-lafz. Wani lokaci a ba su ma'ana, idan ya zanto ba sa jin larabcin sai a gaya musu da larabcin ga abin da ake nufi, a faɗa musu ma'anar abin da ake nufi. Wani lokacin kuma in suna jin larabcin a gaya musu shi da lafazinsa. Wali hadha yajuzu naqlu hadithihi bil ma'na. Saboda haka ne ya zanto malamai sun yi maganar akan halaccin ruwaito hadisi da ma'ana, da ma'ana ga wanda yake ya san larabci, ya san kuma yadda lafuzza suke canza ma'anoni idan an canza su. Ba kowa ne aka yarje masa ya ruwaici hadisi da ma'ana ba, sai ga wanda yake aliman bil arabiyyati, aliman bima yahilu ilayhi al ma'na. Ya san larabci, ya san kuma idan ma'ana aka canza kalma da kalma aka sa kaza, to ma'ana tana iya canzawa. To wannan shine aka bashi damar ya iya ruwaya da ma'ana. Wal qur'anu yajuzu tarjamatu ma'anihi liman la ya'rifu al arabiyyata bi ittifaq al ulama. Ibn Taymiyyah ya ce alqur'ani ya halatta a fassara ma'anoninsa, a fassara ma'anoninsa ga wanda baya fahimtar larabci. Wannan ittifaqi ne na malamai duka. Alqur'ani baka iya fassara lafazinsa, baka da yadda zaka yi tarjamar lafazin alqur'ani, sai dai kai tarjamar ma'anar alqur'ani. Shi yasa zaka an ce tarjamar ma'anonin alqur'ani, baka ji an ce tarjamar alqur'ani ba, domin alqur'ani ba zai fassaru ba, don babu wani yare wanda yake kusa da yaren larabci ta yadda in aka ɗauko ma'anar larabcin aka da shi cikin wannan yaren, ma'anar za ta zo ta cika gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai dai shi mai fassara iya abin da harshensa zai iya bayarwa na ma'ana ya ɗauka ya faɗa. Shi yasa duk abin da za a yi sai dai a fassara ma'anonin alƙur'ani. Shi yasa dukkan fassara da za ka gani, za ga cewa ake fassarar ma'anoni ko tarjamar ma'anonin alƙur'ani, amma ba a cewa tarjamar alƙur'ani, da alƙur'ani ba zai tarjamu ba. Ba ta yadda za a ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, a ce ka faɗe ta da yaren Hausa ta ɗauki duk ma'anar da take cikin kalmar alhamdulillahi, ba za ka iya ba. Ka ce yabo, shi yasa wani lokaci muke haɗa kalmomi uku in mun zo fassara alhamdu, ce yabo da godiya da kirari, sau duk suna cikin kalmar alhamdulillah. To iya wannan ukun da aka faɗa ba su kenan ba. In ga dama kana ya ƙara da jinjina da girmamawa da waye da waye. Saboda haka ma'anonin suna da yawa. Kalmar alhamdu din tana da yawa a cikin abin nan din, a cikin yaruka yaren da zaka fassara alqur'ani da shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko shi daga cikin jinsin Larabawa, aka saukar masa da alqur'ani da Larabawa dan yayi wa mutane bayanin abin da aka saukar musu. Wannan kuma sharafi ne da ɗaukaka ga wannan jinsi, musamman ma idan har suka ci gaba da rungumar abin da Annabi ya zo musu da shi, da wannan ne za su ci gaba da samun ɗaukaka. Idan suka saki wannan, to ɗaukakar da suke da ita za su dawo su rasa ta. A yadda da suke kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, da fi dalalin mubin, suna cikin bata mabayyani. Bayyana sace ta sa suka shigo cikin shari'a, suka shigo cikin haske. In suka saki Annabi sallallahu alaihi wasallam da koyarwarsa, to fa za su kuma komawa ne gidan jiya, za su koma cikin fi dalalin mubin, cikin bata mabayyani. Allah subhanahu wataala cikin wannan ayar ya karanto, ya ambata mana Ayyukan da ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Waɗannan ayyuka da Allah ya ɗora wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne manufar aiko shi a manufar aiko shi zuwa ga duniya, su ne matashiyar karatunmu insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.